Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasan ƙarshe da za a murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta dangana birnin London, yayin da ita ma Real Madrid ta isa birnin London tun a ranar Alhamis, inda za su ɓarje gume a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru wanda shine zai ka ƙarshen kakar wasan shekara ta 2023 zuwa 2024. Ya zama dole a kama mai duba na tsanaki dangane da wannan wasa ko shakka babu. Daga bisani za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman a sansanin Barcelona, inda a nan har yanzu akwai abubuwa da suke faruwa a cikin ƙungiyar bayan kawo sabon mai horaswa wato Hansi Flick a daidai wannan lokaci. Muna da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool zawarcin sabbin 'yan wasa. Manchester United ma dai akwai bayanai daga nan, City ma akwai bayanai ko shakka babu. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ma ba a bar su a baya ba, akwai bayanai 100%. Har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG yunkurin ta na cefano Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, duka muna da bayanai a kansu a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina, ƙwarai da gaske ya zama dole a kaina mika saƙon godiya na musamman ga ilahirin mutane masu bibiyan wannan shafi ƙwarai da gaske. Saboda yanzu kam mun riga mun shiga mutane 10,000 wanda suke bibiyan wannan shafi a daidai wannan lokaci. Gani nake kamar bacci aka tashi mutum 10,000 suka fito a wannan shafi gaskiya. Dan zan iya tuna lokaci na ƙarshe da muka samu mutum 200 aka shiga 1,000, zan iya tuna wannan a cikin kaina, duk ina da waɗannan hotunan wannan abubuwan. Amma gashi yanzu da ikon Allah har mun kai mutum 10,000, ba ma 1,000 ba, biyu ba, 3,000 ba, 10,000 yanzu ake lissafi a daidai wannan lokaci. Dole ne in mika saƙon godiya na musamman ga ilahirin mabibiya wannan shafi gabaki ɗaya, kama daga mutum na farko har mutum na 10,000, har ma an haura 10,000, yanzu an kusa 10,010. Ƙwarai ku da gaske dole ne in mika saƙon godiya na musamman ga ilahirin waɗannan jama'a gabaki ɗaya da suka ɓata lokacinsu a kullum suke zuwa suke bibiyan wannan shafi har suka yi subscribing saboda yadda da wannan shafi da bayanai da suke kawo a daidai wannan lokaci. Muna godiya 100%, kuma ku ne jama'an, ku ne ƙwarin gwiwa. In babu mutanen babu mu ko shakka babu. In babu jama'a babu shafin kurra, in kuma babu jama'an babu yanda za a kawo bayanai kamar da ake ka a daidai wannan lokaci. Shi yasa dole ne mu riƙe wuta domin ganin cewa mun baka bayanan da suka dace domin su ci gaba da gamsar da kai kuma ka ci gaba da bibiyan wannan shafi a daidai wannan lokaci. Muna godiya da gudunmawar kowa da kowa, muna godiya 100% da rawar da kowa ke takawa a wannan shafi na ganin cewar an kai ga gaci, an kuma gudu tare an tsira tare a daidai wannan gabar. Mutum 10,000 ba wasa ba ne fa, billahi lazi mutum ko 1,000 ne ko 2,000 ne ba wasa ba ne, balle a ce an haura biyar aka shiga kuma takwas aka kai har 10. Gaskiya wannan gagarumin abu ne da aka samu nasarar cimma a wannan shafi ko shakka babu, kuma ƙwarai da gaske mun kafa tarihi da wannan ilahirin mutane da muke da su da suke biyan wannan shafi a daidai wannan lokaci. Muna godiya 100% da rawar da kowa ke takawa, Allah ya saka da alheri. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin tattaunawar, ku tsaya yi korafi na dan yau raina a ɓace ki, billahi lazi kada ka ina dariya a radu raina ya ɓaci sosai, ina ga maka. Al-Nassr sun bani haushi in ga ma kaga na zuburɗi shi ya zo ya fara min magana ya ce wallahi Al-Nassr ɗin da ƴan wasan su yadda ka san a tattara su a saka su a bula haka ya kamata. Ba wanda ya damu a cikin su da aka tashi a wasan da yake dukan su mutanen banza ne. Cristiano Ronaldo ne shi kadai ransa ya lalace, kuka kawai yake saboda ya so a ce an karkare wannan kakan wasan yana da wani kofi da zai nuna a wannan kakar saboda rawar da taka. Ya sha ƙwallaye fiye da 50 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Nassr a wannan kakar, amma ba kofi. Shine damuwa. Amma duk da haka 'yan wasan babu wanda ya nuna damuwa ƙarara a fili kamar yadda Cristiano Ronaldo ya nuna. Shekarar 39 fa, shi ya riga zo ƙarshen tarihinsa na murza leda baki ɗaya, amma ya fi kowa damuwa da menene ma abin da yake faruwa. Kuma abin da zai baka takaici shine fa an kai matakin da Al-Nassr bugun da kai sai mu tsaron gida na ƙarshe na biyar ɗin nan. Wannan ɗan wasan waye je zira ƙwallon nan fi sabilillahi wa rasuli ya je buga ƙwallo a nan gola saboda Allah ba ko ni sai na sha wannan bugun da sai tsaron gidan, billahi lillahi in kuna da ja kuma a kawo ƙwallo a gani idan ba sai na ci ba. Abun akwai kayan takaici a ciki, akwai abin haushi a cikin lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Nassr na ga maka. Ga damammaki da suka samu a wasan bila adadin ina ga ma a cikin wannan Sadio Mane ya samu dama, kai sun samu damammaki wuce tunani. Cristiano Ronaldo karan kansa ni tun da aka saro wannan ƙwallon ya watse ta bugi kirke nace to wa innahu min alamati shiqaqi, a radi babu alamar nasara ko da minti guda a cikin wannan wasan. Mun haƙura ni dai da ta shiga bai zanzaro minti 80 nace shikenan magana riga da ya kare. Kawai na dan leƙa ni in gani shikenan sai daga an warware sai na ci gaba da kallon wasan.
Wallahi muna zaune ina kallon wasan kawai an gana tashi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana tambaya na me yake faruwa, nace musu wallahi cin mu aka yi a ƙwallo. Aka ce mun ban ɗaki, nace to Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire ya zo ya same ni yana mun bayani yana cewa karin da wallahi ban damu ba, amma abun ne akwai takaici a ciki. Kai ma lokacin da kake magana ranka ɓace ki, daga jin muryar ka na san ranka ɓace ki, saboda abun akwai kayan takaici a ciki. Na ga maka Buhari lawan ma ce mu ya ɓata lokacinsa, ai ma zo yana ga mu kai abun akwai haushi a ciki. Al'amarin Allah nan wallahi tallahi da Allah wani lokaci ma sai ka ji kaman kamar kallon ƙwallon ma billahi, saboda irin waɗannan abubuwan takaici da za su dinga ɓata mare har kaga Cristiano Ronaldo yana kuka kamar yadda yake yi kayan haushi a ciki. Allah dai kyauta, da Allah ku manta da su. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dubi gagarumin abin da yake gaban mu a daidai wannan lokaci, shirin tunkarin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund da abokiyar karawanta wato Real Madrid a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, wato filin wasa na Wembley. Abin da zan gaya ma shine Borussia Dortmund ta isa ƙasar Ingila ita ma a ranar Juma'a. 'Yan wasan ta duka sun isa sansanin su, an kai su hotel ɗin da za su zauna, sun riga sun isa kuma sun samu sun huta yayin da suka yi atisayensu na ƙarshe kafin tunkarin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru da zai gudana a ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Real Madrid ta riga ta yi nata tun a ranar wato Alhamis ta isa wannan birni, kuma ta yi atisaye a birnin London din a wannan filin wasa na Wembley, atisayen ta na ƙarshe a shirin da take tunkarin wannan wasa. Mun ga Toni Kroos tare da Luka Modric wanda bayan karkare wannan atisaye baki ɗaya sun yi atisayen su na musamman domin ganin cewa sun yi bankwana da junansu a ɓangaren atisaye a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan kamar da ka sani dama wannan shine wasan ƙarshe da Toni Kroos zai murza a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu, yayin da shi ko dan wasa Aurelien Tchouameni shi ma an hango shi a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yana cikakken atisaye tare da togar 'yan wasan, wanda da aka kai wani mataki ya fice daga cikin togar farko ya koma ya ci gaba da atisayensa shi kaɗai a gefe kamar da bayanai suka nuna. Carlo Ancelotti kamar da ka sani tun a baya tare da shi karan kansa Aurelien Tchouameni sun ba da tabbacin cewar ɗan wasan a daidai wannan lokaci zai rasa wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Borussia Dortmund ba ta da wani gagarumin rauni da za mu iya gani mu ce zai ba ta matsala a cikin wannan wasa ko shakka babu. Tunda ba matsalar rauni, yanzu mu shiga cikin wasan gabaki ɗaya mu dubi yadda lamarin zai kasance. A wannan kakar Carlo Ancelotti abu ɗaya da aka feba masa akan shine rawar da yake takawa wajen amfani da salon da ya dace a dukkan wasannin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta murza. Ƙwarai ku da gaske. To wannan wasa zai zo da nasa salon na musamman saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ƙungiya ne wanda ta ƙware wajen tare gida ko shakka babu. Ta yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wannan ta'asan, musamman idan da ɗan ƙwallo kake amfani da su maguda ne masu gudu su shiga ɓangaren tsaron baya da ƙwallo da gudu, to ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta ƙware da kyau wajen tare irin wannan. Mun ga yadda ta tare ɗan wasa Kylian Mbappe, Ousmane Dembele da kuma ɗan wasa Bradley Barcola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG baki ɗayansu, musamman wasan farko da suka murza a filin wasa na Signal Iduna Park, wato filin wasa na ƙungiyar ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. To idan har Real Madrid za ta yi amfani da wannan salo nata da muka santa da shi, wanda shine mafi akasarin lokuta take amfani da shi wajen murza leda, tabbas wannan wasa ka iya kasancewa dogon dare wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi yasa na gaya maka idan har Carlo Ancelotti yana so ya shirya kan wannan wasa ya gyaro kanta, to dole ne sai ya kawo wani sabon salo kamar yadda ya saba yi na ganin cewar tawagar 'yan wasansa sun tunkari wannan wasa ta hanyar da ya dace. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kakar ta fuskanci gwagwarmaya a sassa daban-daban a gasar cin kofin zakaru. Ta fafata wasan zagaye na 16 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, wanda in ka gani zaka ci to an dai buga wasan kawai shikenan an riga an wuce wajen, kuma ta yi nasara kamar yadda aka yi tsammani. Wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda tun a wannan wasa yanayin wahala da Real Madrid ta sha, yanayin sa'a da ya nuna mutane da dama, wanda ina ɗaya daga cikin su suka sallama wannan kofi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cewar magana ya riga da ya ƙare, Madrid ta samu nasarar lashe wannan kofi. Amma sai dai ba mu san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich tana nan a gaba ba za ta ba ta wani matsala na musamman. Bayern Munich ta ba wa Real Madrid irin nata matsalan, amma nagartan 'yan wasan Real Madrid da kuma Real Madrid ɗin da muka sani a gasar cin kofin zakaru ta yi abin da ta saba, inda bayan gwagwarmaya da ta yi a wannan wasa a ƙarshe ɗan wasan ta Joselu ya shigo cikin wannan wasa ya ceci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Har Carlo Ancelotti a tattaunawa da ya da manema labarai yana cewa wai yana gaya wa Joselu cewa da ba dai shi ba da yanzu suna hutu kawai su yi dariya.
Kwarai ku da gaske, shi yasa Real Madrid yanzu ta tsinci kanta a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Borussia Dortmund sahun da ta bi sahu ne mai sauƙi ko shakka babu. Idan ka duba tun daga wasannin rukuni, a nan kan abubuwa sun ɗauki ɗumi, saboda a nan an ce rukunin ta rukuni ne mai ɗumi wanda ya fi na kowa. Ana kiransa da rukunin mutuwa kamar yadda bayanai suka nuna a gasar cin kofin zakaru. Ta kasance tare da AC Milan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Newcastle United, duka a cikin wannan rukuni baki ɗaya tare da ƙungiyar ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Idan ka duba lissafin yadda yake, sun samu sun tsallake wannan rukuni suka lashe shi, suka murza leda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, wanda ka iya cewar idan an kwatanta su a teburi abin ya riga da ya zo ɗaya, babu wani bambanci, ƙarfi ya zo ɗaya, sai dai ana tsammanin wanda ta fi awa cikin su za ta dangana zagaye na gaba. Borussia Dortmund ta tsallake wannan zagaye ta shiga wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa da cin kofin zakaru, ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico. Atletico ta tara mata ruwa a zuciya, amma daga bisani ta samu nasara musamman a filin wasan ta na Signal Iduna, wanda a nan ne take kashe abokan kara ko shakka babu. Wasan kusa da na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, dama ta san me PSG za ta iya kawo kan teburi, kuma ita ma ta kawo irin wannan abu akan teburi, aka yi zama da cewar an goga kafaɗa an yi kan kan kan. A ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru karo na farko a tarihinta tun shekara ta 2013, lissafin shekara 11 ke a daidai wannan lokaci. Borussia Dortmund a tarihi bata taɓa lashe gasar cin kofin zakaru ba cikin shekaru 27. Real Madrid a shekaru 41 da suka gabata bata taɓa rashin nasara a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ba. To kaji inda lissafin yake da alƙalmar ƙididdiga suke fito da su da tarihi a daidai wannan gabar. Dan kamar yadda mai horas da 'yan wasan Borussia Dortmund ya bayyana, Real Madrid ta buga wasanni takwas a gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe a jere. In dai har ta kai wannan wasan ƙarshe suka ido huɗu da kofi, to sai ta girgiza shi. Ya lashe takobin cewar Borussia Dortmund ita ce ƙungiyar da za ta taka wa Real Madrid birki a wannan wasan ƙarshe da za su murza, a cewar wannan mai horaswa kamar yadda bayanai suka nuna. Amma ba a nan gizo yake saka ba. Na yi maganin togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da suka iya tare gida. Sun tunkari Kylian Mbappe, sun tunkari Bradley Barcola, amma ba su haɗu da Vinicius Junior ba. Vinicius Junior ɗan wasa ne wanda idan ya tashi in ya yanke ka sai ya cire ka a wasa. To wannan zai matuƙar tallafawa Real Madrid a wannan wasa. Ko Ian Martin ne ko Mats Hummels ne za a kawo wannan ɓangare su tare shi, tabbas dole ne sai sun shirya kafin su tunkari dan wasa Vinicius Junior. Mun ga ta'asar da ya shirya wa dan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, wanda da ya dinga wargaza masa lissafi har haƙuri ake bashi yake hakura a wani mataki saboda rawar da ya taka. Amma kuma ba za mu manta da tawagar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ba su ba. Akwai Karim Adeyemi, inda ana maganar gudu ne da yanke mutane shi ma ba a bar shi a baya ba. Duk da cewar matashin ɗan wasa ne, daga lokaci zuwa lokaci yana iya tafka kurakurai ko yanke hukuncin da mutane ba za su ji daɗi ba, musamman 'yan adawa wanda za su zuba ido akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a ranar Asabar ko shakka babu. Ga ɗan wasa Donyell Malen wanda dawowarsa daga rauni kenan. Akwai 'yan wasa irin su Marcel Sabitzer, kuma dole ne ba zan manta da Marco Reus ba, wanda wannan shi ma zai kasance wasan sa na ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Kuma ba za mu manta da Niklas Füllkrug, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Borussia Dortmund, wanda Antonio Rudiger shi da kansa sai da yayi magana dangane da wannan ɗan wasa, ya ce ɗan asalin ƙasar Jamus ne, ya san shi kuma ya san abin da zai iya a wannan wasa. Akwai fafutuka tsakiyar fili, su Marcel Sabitzer za a bar su da aiki, su Axel Witsel dole ne su gyara zama da kyau domin ganin cewa sun buga wannan wasa da kyau ko shakka babu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Dan kamar yadda shugaban ƙungiyar ya faɗa, za su jajirce, za su taka rawa kamar wasan su na ƙarshe ne a duniyar ƙwallon kafa idan ka dubi lissafin yadda yake. To amma wannan wasa tawagar 'yan wasan Real Madrid ma sun ɗauke shi kamar shine wasan su na ƙarshe a duniyar ƙwallo baki ɗaya. Dan idan ana maganar gasar cin kofin zakaru, ka san baya Real Madrid ko shakka babu. 'Yan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda na faɗa, babu Aurelien Tchouameni, amma Eduardo Camavinga yana nan a cikin togar. Jude Bellingham maganar zuwa ƙwallo sun ma san shi ba sai an gaya musu ba. Dan daga nan aka ce falo shi dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Ga Toni Kroos, ga ɗan wasa Federico Valverde, wanda in dai mai horaswa Carlo Ancelotti yana da tawagar 'yan wasansa a cikin kamar da lissafo a daidai wannan lokaci, to tabbas ya riga kammala lissafinsa a daidai wannan lokaci, sai dai kawai a jira a ga abin da yanayi zai ko shakka babu. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid idan har za a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ne, a ce za a kwatanta da su da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, babu haɗi.
Akwai Jadon Sancho a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, shi ma wanda ya taka rawa ta musamman musamman a wasan da suka murza a wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin zakaru da ƙungiyar ta wato PSG. Nan ma ya taka rawa ko shakka babu, wasa da biyu yana nan a cikin tawagar. Amma in kace zaka ɗauke su duka ka kwatanta su akan takarda, ka dubi na Real Madrid, ka dubi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, babu haɗi. Shi yasa dole ne zaka ga duk wani bayani da zaka karanta ko wani bayani da zaka bibiya dangane da wannan wasa, zaka ga Real Madrid ne akan ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Shi yasa shugabannin ƙungiyar ta Borussia Dortmund tare da mai horoson suke bakin cewar haka suke so abin ya kasance, kuma za su taka rawan da ya dace domin ganin cewar sun taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid birki. Bari in gaya maka wani abu. Kowane irin rawa za su iya takawa, ni a nawa ganin kenan. Kowane irin rawa za su iya takawa, za su iya taka shi ya kai su ga wani mataki ne. Amma kuma akwai matakin da nagartan 'yan wasa da iyawa da kuma sanin matakin da ake yake kai tawaga. To a nan ne Real Madrid za ta tsere wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Idan ta tsere mata kuma shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Za a yi hayaniya a wannan wasa zuwa minti 70. Minti 70 a shiga mai zanzaro 80. Daga nan wasan za ta buɗe. Wanda suka fi iyawa kuma za su yi nasara. Zaka ce na gaya maka wannan bayani. Idan har wasan ta kai ga wannan mataki ma ya zama da cewar ba a buɗe ta ba kenan. Amma idan har ta shiga wannan minti 70 ɗin wasan bata buɗe ba, to za ta buɗe kanta. Ina gaya maka wanda suka fi iya kuma za su yi nasara. Zaka ci na gaya ma wannan bayani ko shakka babu dangane da wannan wasan ƙarshe da za a murza na gasar cin kofin zakaru. Amma fa duk da haka kada ka manta, ƙwallon ɗaki ne da duhu, ƙarami sai cuci babba, komai na iya faruwa. Dortmund na iya shammatan duniya ta yi abin da duka ba mu taɓa tsammani ba, ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan kai kanka in ma ɗan adawa ne aka tambaye ka cikin zuciyanka menene abin da zuciyarka take gaya ma, zaka ce tabbas Real Madrid ta fi rinjaye a wannan wasa, amma kana fatan abin alajabi ya faru. To shine abin da ba mu isa mu gudu ba a harkar ƙwallon ƙafa. Komai na iya faruwa a daidai wannan lokaci, wala Allah Real Madrid ne ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ne, za mu jira mu gani. Na daɗe ban yi baki ba, na koyi hankali kai. In aka zo ga maganar yanke hukunci a wasan ƙarshe tun daga wasan Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Nan mu ga bayan Manchester United sun zo nema na, amma yanzu ba ruwa na, ni dai na in yi sharhi in ɗauki jakata in ƙara gaba. Na bar ku da su Jamilu Lukorasi ta fafutuka. Na san ƴan Barcelona su wato Khalid mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna nan za su fito adawa 100% ko shakka babu. Har da ba na shugaban mu gaba wataƙila yana iya fitowa. Kwarai ku da gaske na Usman Abdulmumin ne ka an doki Al-Nassr ko ya neme ni ba damuwa. Eh ba matsala, ka je ka ci gaba da ji da damuwanka da yake Barcelona a daidai wannan lokaci. Amma dai tabbas Buhari Lawan na san ya shirya, dan shi kam ya ce wai in jira in ga Real Madrid gobe tunda Al-Nassr sun bani haushi. Na ji to Allah ya kai mu. Kwarai ku da gaske na ga mutane yau ga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su sarkin yaƙi sun jajirce, sarauniya ma ta jajirce ta ce wannan kofi gida za a kawo shi. Amma za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Sai mai kwai na san suna dakon wannan kofi. Ina Ibrahim Dawakin da ka ta kwana biyu shi ma ya ɓace. Na san zai ci aiki ne masa yawa shi kan ko shakka babu. Amma bari mu jira mu ga yadda wannan wasan zai ƙarshe zai kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za a ba mata iska, za a ɗauki lokaci ana fafata a wannan wasa, amma na ga maka idan har wasan ta kai minti 70 bata buɗe ba to za ta buɗe a wannan matakin. Kuma wannan tawaga da tafi 'yan wasa masu nagarta, in ga ma gaskiya, wanda suka fi sanin abin da ake buƙata a wannan mataki, wanda suka san me gasar cin kofin zakaru, a nan ne za su lashe wasan. Na dai gaya maka wannan bayani in ma har an kai ga wannan mataki kenan, in kuma ba kai ba shi kenan. In kuma Dortmund ta sabdashin maci duniya, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake bayanai dangane da wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, inda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine duk wani bayani da kake buƙata in dai matsalar rashin lafiya ne a wannan shago tabbas za ka samu dukkan wani bayani da kake buƙata daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne da ya kama ka sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da su a ko ina kake a faɗin duniya. Inda a shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine tabbas akwai bayanai da suka shafi maganan wato wannan magani na Mi'aniyu, wanda magani da ke ka sauƙi zuriya wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka iya samun sauƙi idan har ka dangana wannan shago ka ce tabbas wannan magani kake buƙata na Mi'aniyu, jerin cututtuka da lissafo in Allah ya kai ban kwana da su ko shakka babu. Saboda za ka samu magunguna masu sauƙi da tare da nagarta a wannan shago, ‘yan kuɗaɗen ka kalilan, musamman wannan magani na Mi'aniyu zai baka a daidai wannan lokaci.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na ƙarfin gaba, maganin Red Lion. In dai kai namiji ne ka karɓi wannan magani, ina ga ma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ku ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali tare da sauƙi ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun Red Lion, kuma a nan ne kaɗai za ka iya samun magani mai nagarta irin wannan. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini, magani ne na matsalan hawan jini zuriya. Idan har kana fama da matsalan hawan jini gaba ɗaya, ka zo wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa tabbas ga damuwarka. In an baka wannan magani, magana ya riga da ya ƙare. Ga maganin matsalar cutar kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai kana da matsalar kansa, ka je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa kansa ce matsalar ka. In Allah ya da magana ya riga da ya ƙare, ka yi ban kwana da cutar kansa ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar wato ciwon koda. Inda ciwon koda ne gwagwarmayan ka, tabbas sauƙi ya samu maka tun daga magani ya zo maka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai kai amfani da shi, sai dai kawai ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewa ka samu sauƙi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar wato ulcer. In dai matsalar ulcer kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce masa kai fa damuwar ka ulcer ce. In Allah da ban kwana ya tabbata da cutar ulcer, in Allah da sauƙi ya samu da cutar ulcer, in Allah da magana riga da ya ƙare. Ka lalube su akan 08025307274 ko kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu da za ka iya amfani da su domin ganin cewar ka lalaba Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu ga damuwarka. In Allah da magana ya riga da ya ƙare kan duk wata matsala da ta shafi matsalar rashin lafiya ko shakka babu a daidai wannan lokaci a wato shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan har ka je ka ce musu ga damuwarka, da yardan Allah. Mu tsallake bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A Manchester United bari ka ji abin dariya. Wata Trevor Chalobah suke nema. Trevor Chalobah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ni ban san me suka gani a tattare da shi ba, ban san me damuwarsa ba. Ko so suke a ba su wannan kula a cikin buhu kuma duk kamar yadda suka masa da Mason Mount shine abin da ban sani ba. Manya ma ya kira ni ya ce min zai je kalli Al Nassr. Ba mu ƙara magana da shi ba saboda ni dai raina ya ɓaci gaskiya, na fita sha'anin su gaba ɗaya. Shi kuma menene sunansa? Idris da Manchester United. Idris, ka fita ido na kan maganar Al Nassr ɗin nan. Ka sani a gaba kai ma. Na ji an ci mu shikenan sai me? Ba mu dai rashin nasara 19 a wannan kakan ba, ba irin ƙungiyar ka ba ne mu. Kuma ku ji da damuwar yanzu da ke gaban ku na sayan Trevor Chalobah. Kwarai ku da gaske yanzu Chalobah kuka tusa a gaba don kuna so ku saya. Chelsea tana so ta sayar. Fan miliyan 25 kacal take buƙata kan dan wasa, saboda suna tunanin dan wasa ne wanda ya kasance a cikin tawagar karamar ƙungiyar ya taso. To idan suka cefanar da shi akan wannan kuɗi, kamar da daɗe ina faɗa, kuɗin zai koma cikin asusu su gaba ɗaya, za su cefanar ɗan wasa da wannan kuɗi. Shi yasa suke lissafin cefanar da Trevor Chalobah, wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United an bayyana cewa ita ce kan gaba a cikin lissafin. Saboda me? Dan wasa Chalobah yana son zama ne a ƙasar Ingila. Duk da Vincent Kompany yana buƙatar sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, amma bayanan sun bayyana cewa ɗan wasan yana son zama ne a ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci, shi yasa ake tunanin Manchester United ne tana iya ɗaukar sa domin ganin cewa ya murza mata leda. An bayyana cewa masu rasuwa Thomas Tuchel da Mauricio Pochettino duka suna son sa. To koda Trevor Chalobah ya zo Manchester United aka sallami Ten Hag, to tabbas zai zauna a cikin ƙungiyar, saboda mutane biyu da ake tunanin za su karɓi aiki a cikin Manchester United, wato Pochettino da kuma Thomas Tuchel, duk suna son ɗan wasa Trevor Chalobah a daidai wannan lokaci a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka rabu da lamarin Chelsea kawai, kar ka ƙyale su da su da Manchester, ka rabu da su wannan, Allah ya kyauta shi da kawai abin da za mu ci a kansu. Har yanzu a United, ƙwarai da gaske Benny McCarthy, ɗaya daga cikin masu horaswa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wanda yake shirin adabo da ƙungiyar a daidai wannan lokaci, ya fara surutu. Dan ta bayyana cewa lokacin da Jadon Sancho suka samu takun saka da Erik ten Hag, ya samu Sancho a gefe shi kaɗai, ya ce masa, "Sancho, ka je ka ba da haƙuri wa Ten Hag a wuce wajen," saboda ya bayyana cewa ya san Sancho tun yana ɗan ƙaramin yaro, tun yana buga ƙwallo akan titi ya san shi. Ya san Sancho tun a wancan lokaci, shi sa ya shi gefe, tun da yana ga suna da mu'amala wanda ta ɗauki lokaci da daɗewa, ba wai yanzu aka fara ta ba. Shi sa ja Sancho gefe ce masa, "Ka gane mutumina, ka samu wannan mai horaswan ka ce masa yayi haƙuri a wuce wajen." Sancho ce a'a, ba zai ba da haƙuri akan laifukan da wai ba shi ya aikata ba. In ya ba da haƙuri, ya ba da haƙuri akan baya zuwa horar aiki wato atisaye akan lokaci, yana karya dokokin da aka kafa, yana kuma yin abubuwan da ba su dace ba a sansanin Manchester United. Abin tambayan a nan shine, Sancho yana waɗannan abubuwa ko baya yi?
Nemanja Matic ya ba mu tabbacin cewar Sancho yana duka waɗannan abubuwa baki ɗaya. Kuma Ten Hag da ya fito ba cewa ya Sancho yana karya doka ko yana zuwa atisaye ba kan a kawai abu ɗaya da ya faɗa shine kafin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bai taka rawan da masu horaswan suke tsammani a fagen atisaye ba. Shi yasa suka ajiye shi a gida suka tafi buga wannan wasa ba tare da shi ba. Shi kenan abin da Ten Hag ya faɗa. Shi kuma ya ɗauki abin ya kashe gaba. Ya je shafinsa na X ya rubuta bayanai ya wallafa. Duka dai abin gashi ga yanda yake. Kuma abin shine ko da Sancho ya kalli abin a matsayin yana buga ƙwallo ne wa Manchester United ba wa Erik ten Hag ba, saboda a wannan lokaci ana cikin gwagwarmaya. Facundo Pellistri ina ga shi kaɗai suke da shi a wannan gurbi. Babu Jadon Sancho saboda wannan rashin kunya da yi, babu Amad Diallo, Anthony yana kotu ana nan ana rikici da shi. To duka waɗannan abubuwan suna nan, amma Sancho bai kalli wannan abin na cewar bajin da ke gaban rigansa shine abin da ya kamata ya tisa a gaba ba, ya yanke hukuncin da ya ga dama, saboda shi yana tunanin ko menene zai je zo. Manchester United na iya yanke hukuncin da za ta tilasta wa Ten Hag ya bashi dama ya buga, saboda ya manta abin da ya faru da Cristiano Ronaldo. Ronaldo da ya lashe kyautar Ballon d'Or guda biyar kafin zuwansa Manchester United. Ronaldo da ya ci kofuna wanda idan aka kai su gidan Sancho yanzu sai an rasa inda za a saka su duka. Aka masa wannan ta'asar sai kai da ba kowa ba, dan an saye ka akan fan miliyan 72 shikenan sai a kare dokoki a ƙyale ka kai iskancin da kaga dama. Kare ya dawo ya zaman sa a can. In suka je in an ci su ma sun ci kofin duk damuwarsa ya zauna a can kawai ya zaman sa. Magana ya riga da ya kare. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City abokiyar hamayyarta na ƙasar Ingila. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan mataki tana kallon ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ta mai da hankali sosai kan Rodrigo na Real Madrid, tana bibiyar lamarinsa saboda tana nazarin watakila a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa Madrid na iya sahalewa ɗan wasa Rodrigo ya bar ƙungiyar, amma kuma ɗan wasan ya riga ya jaddada ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba cewar fa tabbas hankalinsa ya karkata ne akan murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a 'yan shekaru masu zuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Real Madrid dai a daidai wannan lokaci ana sa ran cewar nan ba da jima ba za ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Dan yanzu abubuwa sun riga sun yi nisa, lissafin da ake a wannan minti shine na gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Abubuwa sun yi nisa da ya kai ga matakin da ana ganin cewa mako mai kamawa bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, wasu ma da hasashen cewar tun a ranar Litinin a nan Kylian Mbappe zai fito tare da ƙungiyar ta Real Madrid su jaddada cewar tabbas shi fa mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, komai ya riga da ya kammala. An bayyana cewar Madrid na ƙullo ta'asa wanda take tunanin idan har ta tashe shi to tabbas za ta kafa tarihi, saboda dama abin da take so kenan ta ɗauki hankalin duniya kankane da ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da take shirin gabatarwa a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. An bayyana cewar Mbappe yana sane da cewar abin ba ya riga da ya zo dab, shi yasa baya ma san yin maganar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Kuma a lokacin da yake murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a tarihinsa baki ɗaya, duk wannan tashi faɗin da aka yi ta yi tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bai taɓa sanya hannu akan rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, sai a wannan karo a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa Mbappe ya sa hannu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid akan riganta, ya yi hoto da mutane wanda suka sanya rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan sansanin atisaye na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Abubuwan na ɗaukan City. Albashin ɗan wasan an bayyana cewa yana mataki ɗaya tare da Vinicius Junior da Kylian da wato Jude Bellingham. Amma wannan abu da ta shafi maganar kuɗaɗen hotunan da zai samu shine zai sa ya ɗara duka waɗannan 'yan wasa, ya zama da cewa shine ɗan wasan da ya fi kowa karɓar kuɗi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shigowar Kylian Mbappe yana da matuƙar tasiri kan makomar ɗan wasa Rodrigo. Shi yasa City ta zuba ido a kansa tukuru a daidai wannan gabar. Ga Endrick wanda ya riga ya buga wasansa na ƙarshe wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras, shi ma zai shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ana ganin cewar a tarihin Real Madrid idan har Florentino Perez ya cire kuɗi ya ci wani ɗan wasa, to yana zuwa ya duba tawagarsa kuma ya duba ga shin wani babban ɗan wasa zai ci a cikin tawagar domin a cikin wannan gibi da aka bari musamman a asusun ƙungiya. Shi yasa City take ganin cewar akwai wani ɗan ƙofa da take da shi na ganin cewar ta buɗe ƙofa wa ɗan wasa Rodrigo ya shiga cikin tawagarta. Liverpool ma tana zawarcin wannan ɗan wasa.
Na zuburɗi kaji bayani dangane da Rodrigo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Akwai haske a lamarin wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko shakka babu, la'akari da irin waɗannan jerin 'yan wasa da suke shirin shigowa cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Duk da cewar Carlo Ancelotti na kallon Rodrigo a matsayin ɗan wasan da zai dinga fara murza masa wasa ko shakka babu a kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Duk da cewar wasu rahotanni na ganin cewar zai yi wuya a gabatar da Kylian Mbappe a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kafin a murza leda a gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda na faɗa, ta kafe kai da fata, ta rage tukuru wajen ganin cewa ta mai gurbin ɗan wasanta wato Kylian Mbappe da yake adabo da ƙungiyar a wannan minti da Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. An bayyana cewar Aurelio De Laurentiis jiya nan na gama zagin sa, to bari ka ji ta'asar da ya shiryo. Ya ce wannan euro miliyan 60 din ya kasa gaba ɗaya. Ba ma 100 yake buƙata ba, 150 ne kuɗin Kvaratskhelia a daidai wannan lokaci. Ina ma laifin 100 saboda Allah. Amma shi yake ba ruwansa, 150 shine abin da yake buƙata idan har PSG tana da wani aniya a daidai wannan gabar na ganin cewar ta ci fano dan wasa Kvaratskhelia, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci, wanda ƙungiyar ta PSG fa a daidai wannan gabar ta riga ta yanke hukuncin cewa ba za ta taɓa sahalewa jerin 'yan wasanta Bradley Barcola da Warren Zaïre-Emery su murza leda a gasar cin kofin wato Olympics na shekara ta 2024 da zai gudana a ƙasar Faransa ba, saboda suna ganin cewar kakan wasa mai kamawa akwai lodin wasanni da ƙungiyar ya kamata a ce ta murza. Akwai sauyi a gasar cin kofin zakaru, akwai sauyi da za a samu a gasar cin kofin Club World Cup. Shi yasa suke nazarin cewar ƴan wasan su suna buƙatar su gabaki ɗaya shirye domin ganin cewar sun tunkari waɗannan manya-manyan gasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar. Bayanai ma sun tabbatar da cewa ƴan wasa suna nazarin ɗaukan wato yajin aiki suke shirin tafiya, saboda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya an bayyana cewa ba ta tausaya musu, shi yasa suke yanke hukunci na ganin cewa sun samu sun ɗauki wannan hutu na yajin aiki domin su hutar da kansu, saboda suna ganin ya kamata a dinga cire musu hutu daga lokaci zuwa lokaci a kalandar ƙwallon ƙafa. Kuma ban ga laifinsu ba, wallahi gaskiya ne. Daga an karkare kakan wasa akwai gasar cin kofin Euro, akwai gasar Copa America, ana dawowa sati ɗaya an koma kakan wasa. Haka abin yake ta shekara nawa. Gashi an kawo wata tsiya wai gasar cin kofin Nations League. Duk wannan iskanci ne kawai. Su ajiye shi a gefe daga lokaci 'yan wasan nan kakan wasa mai zuwa 2025 su samu hutu. Ba daɗi kan musamman magoya baya a ce lokaci ya an ɗauki lokaci babu wasu wasanni da ake buga, amma ya kamata mu fara kallon lafiyan 'yan wasan yanzu ƙwarai ku da gaske, kafin kuma mu dinga mai da hankali kan shin 'yan wasan za su buga ƙwallo daga lokaci. A ba su hutu su ma su huta. A mai da hankali akan kasuwar musanya 'yan wasa yadda aka saba ya ma fi kwanciyar hankali. Allah ya kyauta a daidai wannan lokaci dangane da wannan lamari. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan gabar, wanda ita ma Arsenal an bayyana cewa ba za ta sa da William Saliba ya murza leda a gasar cin kofin Olympics ɗin ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Saliba, Arsenal na nazarin cewa tana buƙatar samun sa a shirye domin tunkarar gasanni da za ta murza, musamman fafatukar da za ta shiga na ganin cewa ta girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan minti ba ta da wani lissafi na ganin cewar ta sa halewa wannan ɗan wasa, duk da cewar Thierry Henry, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal, shine mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa wanda suke murzali da a gasar cin kofin Olympics. A gefe guda a sansanin ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewar Osimhen yanzu hankalinsa ya karkata ne kuma yana dakon Arsenal ta shigo domin ganin cewar ta ɗauke shi, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar, ta ƙi ta je ta nemi wannan ɗan wasa saboda tana ganin ba ta buƙatar sa a daidai wannan lokaci a cikin sansaninta, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal, wanda ita ma tana nazarin cifano wato ɗan wasa Muhammad Kudus daga cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato West Ham United. Tunda mun ka bayanai da suka alamta cewa Arsenal ɗin tana nazari ne na ganin cewa ta cefano wannan ɗan wasa kuma tana buƙatar wanda zai tallafa ɗan wasa Bukayo Saka a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kisa take kallon Muhammad Kudus a matsayin ɗan wasan da ka iya ba da wannan tallafi wa Bukayo Saka a daidai wannan gabar. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya tabbata cewa Arne Slot lokaci ya da zai karɓi aiki a cikin ƙungiyar, tunda a ranar 1 ga watan Yuni ne dama ake sa ran cewar Arne Slot zai kama aiki a hukumance a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool.
Bayanan sun tabbatar da cewa daga zaran ya kama aiki za su dukufa tukuru a kasuwa wajen ganin cewa sun inganta tawaga. Bayanan da suke fitowa daga sansanin Liverpool sun tabbatar da cewa Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford yana cikin lissafin ta. Akwai Johan Bakayoko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSV Eindhoven, ga Santiago Jimenez wanda ya zira ƙwallo 26 ga ƙungiyar sa ta Feyenoord, duka suna cikin lissafin mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool din a daidai wannan lokaci. Bayanai kenan daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A Chelsea an bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea tana ganin Enzo Maresca a matsayin mai horaswa wanda zai tallafa mata wajen ganin cewa ta mamaye harkar ƙwallon kafa a nahiyar Turai baki ɗaya, ta mamaye harkar ƙwallon kafa a ƙasar Ingila duka, kamar yadda City ta a daidai wannan gaba. Tana ganin Maresca shine mutumin da zai tallafa mata ta shuka wannan tsiya a shekaru masu zuwa na ganin cewa ta girgiza manya-manyan kofuna da ke tafi a gaban ƙungiyar, kamar da bayanai suka nuna. Tana ganin cewa tabbas wannan mai horaswa shine dace da salon ƙungiyar, wannan mai horaswa shine zai kai ƙungiyar ga tudun mun tsira, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ta Chelsea, wanda rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewa tana kallon 'yan wasan baya wanda za ta ci funo musamman wajen mai gurbin Thiago Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci da ya fice daga ƙungiyar. Mu karkare ta a Barcelona baki ɗaya. Bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar da ka sani sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana nan tana cuku-cuku na ganin yadda za a ta fito da hanyar da za ta yi rijista wasu daga cikin 'yan wasanta da kuma mai horar da ita Hansi Flick. Na ga mutane suna cewa wai dama ba na son Barcelona ne shi yasa. Ka gani iyakaci ni in je in binciko bayani ne zo in gaya ba. Iyakacin abin da zan iya maka kenan in warware maka shi yadda za ka iya fahimta. Ba ni ba ne ba na son ku. Mutanen da suke ka bayanan su ne za ku tuhuma na cewar ba sa son ku ba ni ba. Dan ni kam iyakacin abin da zan iya maka shine in ka maka bayanai in ce maka gashi gashi gashi. Na gama nawa ƙwarai da gaske. Iyakaci in ja kunnen ku abin da yake tafi in gaya muku. In kun ji fa lillahi alhamdu, in kun yi tunanin kuma ba na son ku ne shikenan. Wannan damuwan ku ne. Dan wasa Victor Roque jami'insa ya bayyana cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta Barcelona tunda an sallami Xavi Hernandez, tabbas sabon kuba aka buɗe wannan dan wasa domin ya gwagwarmayar samun gurbinsa a cikin tokar farko na ƙungiyar. Ya bayyana cewar sabon fegi suka buɗe tare da sabon mai horaswa Hansi Flick, kuma suna shirin zama a cikin ƙungiyar na ganin matakin da Hansi Flick zai yi yunkurin kai dan wasa Victor Roque a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Jami'in ya tabbatar da cewar dai Xavi Hernandez ya buƙaci a kama masa Victor Roque tun a watan Yuni, duk da cewar bai same shi a cikin sansanin Barcelona ba sai a watan wato Janairu, amma duk da haka ya tabbatar da cewar tabbas wannan dan wasa a daidai wannan lokaci zai samu isasshen lokacin taka wasa, kuma yana ganin cewar ya kai matakin da ya kamata ya dinga kuka faɗa ne da dan wasa Robert Lewandowski na cikin togar Barcelona wajen samun isasshen lokacin murza leda a daidai wannan gabar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kamar yadda na faɗa, dama ni na ga muku ni ne Xavi ma a radi da tintin ya sallami Lewandowski na kawo wannan Rocky din na ci zo buga shi ne shaida. Amma yanzu babu Xavi, Hansi Flick kuma ba zai taɓa sallaman Lewandowski ba, ni ga maka ko mafarkin me akai ba zai sallame shi ba. To abin da zai faru a wannan mataki shine Xavi Hernandez ya tafi, Hansi Flick an bayyana cewa yana da imani babba akan togar Barcelona da yake da shi a daidai wannan gabar akan takarda kuma a cikin sansanin ƙungiyar na cewa za su kai ƙungiyar ga tudun tsira. Dan ma ya bayyana wa wato Deco cewar ba za a ce fa da manya-manyan 'yan wasa a cikin togar ƙungiyar ba. Har ya bayyana sunan ɗan wasa Ronald Araujo na cewar yana matuƙar buƙatar Araujo ya kasance a cikin ƙungiyar. Shi yasa yanzu hankalin Barcelona ya karkata na shin yaya za a yi a sabunta kontragin Ronald Araujo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa. Wannan hanya ne mai kyau ko shakka babu. Dama ya kamata ka nuna yadda akan tawagar dan an bayyana cewar ba fa yanzu ba ne ko jiya ne a ko shekaran jiya ba ne, a bai hora su Hansi Flick ya ɗauki dogon lokaci yana bincike sosai akan togar 'yan wasan Barcelona, ya san menene ke faruwa a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar, ya san nagartan 'yan wasa da yake ɗauke da su, dan yana da yadda matuƙa akan jerin 'yan wasa, musamman dan wasa Lamine Yamal da kuma wato Pedri na cikin ƙungiyar ta Barcelona tare da Gavi, dan yana ganin cewa Gavi yana ɗauke da abubuwa da dama a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona da zai bayar wanda mutane da yawa a duniyar ƙwallon kafa suna buƙatar su, musamman a irin salo na zamani da ake bugawa na jerin sabbin 'yan wasa a daidai wannan gabar. Baya tunanin sai an kashe maƙudan kuɗaɗe, kuma an tabbatar da cewa Rocky dai a daidai wannan lokaci tabbas abokinsa da ake bayyana cewar bashi da rajista Gavi rajista tana nan tabbas, duk da cewar ƙungiyar ta Barcelona Ta sallami wato Gavi a cikin togar, kamar da bayanai suka tabbatar kan maganar rajista, domin ganin cewa ta rajista wa Roque. Amma an bayyana cewa wannan duka bayani na shakulatin bangaro, inda shi ma Victor Roque tare da Gavi dukansu rajistar tana nan a daidai wannan gabar, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da waɗannan rahotanni suka nuna. Mai horaswa Hansi Flick, an bayyana cewa ganawar da suka yi da Alejandro Balde ya bayyana masa cewa yana ɗauke da fata mai kyau a kansa, kuma yana ganin zai iya bin sahun ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Yana ganin akwai wasu ayyuka da za a saka ɗan wasa Alejandro Balde yi, kuma idan ya waɗannan ayyuka ta hanyar da ya dace, zai iya kaiwa irin matakin da Alphonso Davies ya kai lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Ka ji lissafin mai horarwa Hansi Flick dangane da Alejandro Balde a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dama na da ina faɗa ɗan wasa ne mai nagarta wannan. Sai dai ba a tafiyar da shi ta hanyar da ya dace ba. Tun da yanzu gashi ya je ya murmure daga wannan rauni da yake fama da shi, idan ya dawo ya karɓi wannan atisaye da wannan mai horaswa yake fata, tabbas da alama za a samu abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa shi ma dan wasan yana sanar da cewa tabbas lokacin sa ya riga da yayi, saboda yana ganin wannan salo da mai horaswa Hansi Flick zai amfani da shi salo ne da yake bashi rinjaye ko shakka babu, saboda yana ganin tabbas wannan al'amari zai tallafa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Wannan lamari da ake yunƙurin shiryawa zai tallafa masa shi ma wajen ganin cewa ya nuna iyakar iyawarsa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gabar. Duk da wannan imani da mai horaswa Hansi Flick yake da shi, duk da haka ƙara jaddada aniyarsa na ganin an cefano masa ɗan wasan da ke buga gurbin lamba 6 a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Idan har ba a samu ma, ana ganin zai amfani da Gavi tare da Ilkay Gundogan domin su cike wannan gurbi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da bayanai suka nuna. Ka da ji shirinsa a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Hansi Flick yana nan yana aiki tukuru a bayan fage. Shi da Deco sun riga sun shiga tattauna na ganin yadda za a su shiryo kan tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na tunkaran kakar wasa mai zuwa a daidai wannan gabar. Sai dai mu ce kawai za mu jira mu gani, sai dai mu kalmasa hannunmu mu jira mu gani da lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan yunkuri da take na ganin cewa an farfaɗo da sassanin ƙungiyar, an kuma dawo da su kan ganiyar su a daidai wannan gabar. Duk da Hansi Flick ya bayyana cewa baya buƙatar wasu ayyuka tukuru a kasuwar musanyar ɗan wasa, kamar yadda rahotanni daga Majami'ar Tushe suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Javier Tebas, ya yi bayani na cewar Barcelona idan har ta aikata wasu abubuwan da ya kamata a ce ta aikata, ta kuma kammala su akan lokacin da ya dace, to tabbas za ta samu wannan abu da take buƙata na ganin ɗan wasa ɗaya fita ɗaya shigo a cikin sansaninta. A cewar Javier Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kenan. To kaga kuwa wannan kuɗi da muka daɗe muna magana, euro miliyan 100 nan da Libero ya kamata ta fito da su, shine abin da ya rage kacal kafin mu samu tabbacin cewa Barcelona za ta iya tafiya ta shuka wannan ta'asa da ta sallami ɗaya ta shigo da ɗaya a daidai wannan gabar. Amma dai da alama Hansi Flick yana matuƙar buƙatar wannan abu, kuma Guido Rodriguez ya riga ya fita a cikin lissafin ƙungiyar, tunda yanzu kam wannan yarjejeniya da suka kulla na share fage ta riga da ta ƙare. Atletico Madrid ko Real Betis watakila ka iya ɗaukan ɗan wasa Guido Rodriguez, wanda contract sai ƙare tare da Real Betis ɗin a daidai wannan lokaci. Na gaji a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.